Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kansa ya shiga ƙaulani, yana surutai barkatai marasa amfani domin ya ruɗe.
Ta buge nemo wa 'yan takara takara saboda ta samu abin kashewa.
Muna gaya al'ummar jihar Kano da al'ummar Kano Santar, mai girma Malam Ibrahim Shekarau bai cancanta da wannan kujerar ba, kuma ba ma tare da layin Malam Ibrahim Shekarau.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Aminu Ahmad Abbas ke tare da ku ta cikin shirin Hangen Dala, wanda kan yi duba gami da nazartar al'amuran ci gaban dimokuraɗiyya haɗi da ɗaukar ra'ayoyin gidajen imanin siyasa bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta ce gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi ne ke da alhakin magance matsalar tsaro, musamman garkuwa da mutane da sauran ayyukan tayar da ƙayar baya, ba wai gwamnatin tarayya ba. Mashawarci kan harkokin al'umma ga shugaban ƙasa Daniel Bwala shine ya bayyana hakan cikin wata ganawa da manema labarai, inda ya ce yawancin hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa ana yin su ne a matakin ƙananan hukumomi. A don haka su ne ya kamata su ƙara tashi tsaye domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Kazalika Daniel Bwala ya buƙaci 'yan Najeriya da su tambayi gwamnoninsu yadda ake kashe kuɗaɗen samar da tsaro a makarantu, wato Save the School Initiative, inda ya ce gwamnonin na karɓar waɗancan kuɗaɗe kai tsaye daga gwamnatin tarayya. Watakila a iya cewa wannan na daga cikin manyan dalilan da wasu mahukuntan ƙasar nan ke ganin ya kamata a samar da 'yan sandan jihohi, wanda hakan zai zamto riba domin za a ƙara samun hanyar samar da aikin yi ga matasa. Baya ga haka kuma za su bayar da babbar gudunmawa ga ɓangaren na tsaro, domin ko ba komai Bahaushe kan ce wai mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. A hannu guda, fadar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ta musanta ikirarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi da ke cewa gwamnatin na bibiyarsa tare da hana shi gudanar da harkokinsa, wanda Peter ya bayyana a wata hira da ya yi, inda har yake cewa ba shi da tabbacin kaiwa zaɓen shekara ta 2027 a raye, batun da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya musanta. Waɗannan kalamai na zuwa ne daidai gabar da ɗan gwagwarmaya Aminu Gurgu Mai Filo ke ganin Peter Obin na yin waɗancan kalaman ne domin ya hango rashin nasara a shekarar ta 2027.
Mai girma Peter Obi yana sirrin bahani, waye ya mutu, waye ya farko, wai yana jin ma ba zai kai lokacin zaɓe. Wannan rayuwa ce duk ta Allah, amma ina tabbatar maka wannan bakin jinin jam'iyyar taku 2027, ina tabbatar maka 'yan Najeriya za su ɗauke ku su buga ku da ƙasa. Irin wannan abin alkhairi da mai girma shugaban ƙasa yake wa al'ummar Najeriya. Sannan na je da Rabiu Musa Kwankwaso shi kansa ya shiga ƙaulani, yana surutai barkatai marasa amfani domin ya ruɗe. Yana magana mai girma shugaban ƙasa, wai gwamnoni suna jira wai ya kwato musu zaɓe, waye ya mutu, waye ya farko, ko kuma gwamnoni su ma kaza da kaza. Alhaji, wannan jam'iyyar taku duk duniya ba a jam'iyya mai baƙin jini wadda ake zargi wadda kake wa mataimakin takarar shugaba idan kun ci duk da jam'iyyar ɗori ɗori ne. Saboda haka 'yan Najeriya su ma za su ɗauke ku su buga ku da kaza. Haka Alhaji Atiku Abubakar, wadda shi kansa ba shi da jam'iyya, kai ana zargi ma na fi Ibala da yadda Allah a Supreme Court zai muku fak ɗaya, wadda ina tabbatar maka irin wannan abubuwan alkhairi da mai girma shugaban ƙasa yake yi, ba wani ɗan Najeriya da zai zaɓi wata jam'iyya in ba yi. Haka 2027, ya Ubangijin Musa da Haruna, Allah ga Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, APC SAC.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Filo, ɗan gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Idan muka tsunduma cikin siyasar Kano gadan-gadan, musamman irin cece kucen cikin gida da ke ƙara ƙamari cikin jam'iyyar ADC dangane da batun da aka jiyo jigo a jam'iyyar Hajiya Naja'atu na waɗansu kalamai da suka shafi takarar gwamna a nan Kano, wanda hakan ta sanya ɗaya daga cikin magoya bayan Malam Ibrahim Khalil, wato Abba Sagir Ishaq, shigowa da wani batu mai kama da raddi kan waɗancan kalamai.
Ina so ne na ƙara yi wa mutane bayani da ba su ƙwarin gwiwa saboda yanayi na abubuwa banda gwamnatin tarayya, a cikin jam'iyyar tamu ma an samu mutane waɗanda muke zargin cewa 'yan kwangila ne, ba magana suke ta ai nasara a canja tsarin irin yadda siyasa take tafiya ta jari hujja ba, magana suke yi ta kawai buƙatar su ta biya, ba wannan buƙatar ta a canja ba. Saboda haka babu yadda za a yi wasu mutane su zo su ciyar da hankalin mutane. An yi wata magana akan yi wa al'umma shagube kan cewa in dai mutane ba su canja halinsu ba, to irin waɗannan shugabannin da za su zo da kuɗi a biya musu buƙata kuma ba tare da sun biya bukatun al'umma ba, su suka fi kowa dacewa da 'yan siyasa kuma su suka fi kowa dacewa da al'umma. Kuma a zo a canja magana a ce wai mutum yana yi wa shi wannan shugaban kamfen ne. Wannan gaskiya idan ma mutum ma ya fahimci abin a haka, to yana da raunin tunani ko in ce yana da raunin fahimta. Kuma za mu iya cewa
Kenan zargin da suke muku kenan, watakila wancan abin ya tabbata kenan.
Bahaushen mutum idan kai maganar yadda aka sa ta ya fahimta, zai san cewa magana ce ta ana wa mutane shagube su abin da ya kamata su ki kuma wadda zalunci da tsarin da ake tafiya a kai.
Daidai ne ga misali mutum yana dan jam'iyya ya rinka watakila haska nagarta ta wani dan jam'iyya na daban ga misali?
Ai ba nagarta ba ce, ai hali ne ake magana cewa mutum ya ɗebo jakar tsaba yana siyewa 'yan siyasa, duk laifinsa ba sa gani. Shi Bahaushe ai kowa ya san shi, ya iya yakana, ya iya dabara, ya iya shigar da magana cikin magana, kuma ba wai alfahari muke yi ba.
Shagube kenan kuka yi a wancan lokacin.
Shagube ne shi jagoran namu Malam Ibrahim Khalil yayi, to shine muka ga kuma Hajiya Naja ta zo ta ɗauka ta ara, dama tana neman wace hanya za ta bi ta sa mutanen Kano su fahimci cewa siyasar malam siyasa ce ta biya wasu buƙata, ba siyasa ce ta kashin kansa ba. Saboda yanayi na cewa mu ba mu amfani da kuɗi, kuma an ce ma an zargi ta faɗi cewa wai ba shi da kuɗin da zai iya kashewa. Ai Kanawa sun saba zaɓen mutum ba da kuɗi ba, da nagarta. Saboda haka muke ganin cewa in magana ake ta nagarta, magana ake ta biyan buƙatar halin da Kano take ciki na koma baya, Malam Ibrahim Khalil shine ansa a zaɓen 2027 wanda zai iya kawo wannan canjin da wannan gyaran.
Amma wannan ba zai iya zama wani babban zargi ba, duba da ana ganin jam'iyya ce da kanta take masa wancan zargi.
A ba jam'iyya ba, wata dai yar jam'iyya dai. Gana ake yi ta cewa ita yar gwagwarmaya ce, saboda kaifin bakinta aka nemo ta aka shigo da ita jam'iyyar nan ta ringa taimakawa wurin yada abubuwa. Ita kuma ta bige ba yada abubuwan da za ta yi na kawowa matsalolin shugabanci a ƙasa da hanyoyin da za su kawo gyara ba, ta bige nemo wa 'yan takara takara saboda ta samu abin kashewa.
Abba Sagir Ishaq ɗan shahada'un gidan Malam Ibrahim Khalil. Ko da yake Bahaushe kan ce kowa da abin da ya dame shi, dalilin da ya sanya shigowar ɗan gwagwarmaya Aminu Tabo Mai Sheshe shigowa da tuni ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewa ya kamata a duba kokensu, musamman a unguwar Ja'in Makera da ke karamar hukumar Gwale.
A gaskiya mai girma gwamna, abin da muke gaya ma gashi, abin nan tun ruwa na biyu makabartun nan sun riga sun cika da ruwa. Hanyar nan ta riga babu magana, hanyar nan da za a biyo ta ba kwata ba titin nan. Ka taimaka mai girma gwamna a zamar cewa an ɗauki titin nan an dire shi daga farkon gidan mai gari ya ɓulle har ya Gusau. Makabartan nan ya zama cewa an zo an gine ta, an daina bi ta kan al'umma. Wa'yancan mutanen yan babba da ka ba za su iya wannan harkar ba.
Su waye mutanen da kuke cewa ba za su
An ce ma babba da ka ya sani, domin me sun riƙe shekara 8, sun zo sun yi, ya riƙe shi shekara 10, jam'iyya ba su yi ba. To yaushe za a yi wannan abu? Ba inda za mu kai kukanmu illa gurin mai girma gwamna. In har so kake Bola Ahmed Tinubu ya ji zaɓen sa a jihar Kano, kuma babban matsalar ma musamman a jihar Makera, kun yi shekara 8 yara ba ku ba su jari ba, mata ba ku samu musu jari ba, mata na gida ba ku samu musu aikin yi ba, sana'o'i bana dangula muku ƙuri'u da suka yi ba. Kuma wani ɗan jam'iyya mutum ɗaya da aka ce yau ga mashin an bashi sanadiyar wannan ƙuri'a da ya sa ta shekara 8 ta Abdullahi Umar Ganduje. Sannan a yanzu ku yadda mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC mu yadda ya bi kayan mu a baku a hannunku, ba za mu yadda wannan ba. Mai girma gwamna, tunda kana da Hafizan waliyin Allah, tunda kana da Mojo, tunda kana da injiniya Gudadu, wayannan mutanen sun ishe ka yaƙi a wannan ƙaramar hukuma. In kunne ya ji, jiki ya ƙira. In an gyara a mu gyara, in ba a gyara ba za mu ballo ta.
Ballo ta kamar yaya?
Mu ballo ta, ta bare ta bare. Mu shugaban ƙasa ya gama lafiya. Sannan in kada ko sanata Malam Ibrahim Shekarau, shi fa yayi ya gama, ya gama lafiya. A inda za a fara waduwa a ƙaramar hukumar Gwale, nan ne dai inda kake tushe da ita. Yau abun kunya ne a ta ƙaramar hukumar Gwale aka fara waduwa a jam'iyyar APC a jihar Kano. Da ƙarshe ina ta'aziyya da wali, Ubangiji Allah kai zama kumarinsa.
Aminu Tabo Mai Sheshe na wannan kalamai ne a daidai lokacin da ɗan gwagwarmaya daga cikin gidan jam'iyyar NDC tsagin Kwankwasiya ke ganin baiken mahukuntan ƙasar nan kan irin wakilcin da ya kira cewa irin na ramin kura ne daga ita sai 'ya'yanta, wato Ibrahim Hamas.
Ina matasan Najeriya, musamman na jihar Kano, Allah mun gode maka. Sannan 'yan majalisu, wannan tsari da ku ɗauka, muna kallon ku mu 'yan Najeriya, domin me majalisa kawai ta zama anshin shata. Amma na gode lillahi wahidil kahar, domin me ya kawo a jigarau. Wane ne a jigaran nan? Injiniya Shehu Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, magajin Malam Aminu Kano a yanzu a yau, domin me ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Lillahi wahidul kahar, a gazawa Kwamare Abdulsalamu Ɗangwarzo, wanda na ji ƙanshinsa 2027 yana ɗago min hannu daga Gamman House. Allah na gode maka, da ɗan uwansa Mustapha Tijjani Gandu. Ai waƙar Kwamare Abdulsalamu Ɗangwarzo gida gida tare da Mustapha, domin me ideyar nan taka ce, bosu ba za su ƙwace ideyar ka ba, domin me ci gaban jihar Kano, domin me tabbatar da adalci da ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Maliki Yawmiddini, wanda 'yan majalisu suke ganin suke da dama da constitution ya ba su iko na a daidaito, a abin da ya kamata a ƙasa, a yi mulkin adalci, suka yi burus, suka zama kansu suke amfanarwa, ba 'yan ƙasa ba, ba ci gaban ƙasa ba. Lillahi wahidul kahar, a gazawa 'yan ƙasan nan na Najeriya. Sannan ku ji, shi mulki lokaci ne, idan ka yi abin da ga dama, kai ma akwai ranar da ga ba za ka samu wannan damar ba. Amma an ba ku amana 'yan ƙasa da gwamnati, kun tattara ku abin da gwamnati ta ce shine ci gabanku, tuna za ku ji alat. Amma talaka muna kallon ku, sabida yanzu gashi titinmu na Rimin Hanza, damuna ta zo, mun shiga wani hali, amma gwamnati ka rantse da Allah mun kai kilomita 100 tsakaninmu da birni, amma muna tsakiyar ƙwarai birni. Wannan titi muna cikin wani hali, sai dai a je a ta face-face. Yanzu ku 'yan majalisun Kumbotso, wannan tsari ne mai kyau, a haka kuke so jama'a su kare da ku?
Ibrahim Hamas ɗan jam'iyyar NDC. Idan muka gangara yankin Kano ta Arewa kuwa, al'ummar yankin ne ke faɗin son barka, musamman yadda suke ta samun kabakin roman demokaradiyya ta ɓangarori da dama. A wani yanayi na namu gwanin daban yake, ta bakin dattijo Sani Garka ɗan Batta kan Sanata Honorable Barau Jibrin.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri. Ja'in Mu Santoriya ta Arewa ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido.
Baba.
Kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, kowace lokal gamman an sa ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman an mana ne ba su ce an ajiye mota homa ta ɗaukan malaman makaranta. Kaɗan daga aiki da aka yi mana, sannan kaɗan daga amfani, an ba mu motoci, an ba mu babura, an ba mu kekunan ɗinki, an ba mu injin ban ruwa, an ba mu injin markaɗe, an ba mu takin zamani kyauta, an ba mu shanu na huɗa kyauta, an ba mu jari ja'in.
Baba.
Wannan zaman da ake zaka ɗin nan, wato mai girma Barau Jibrin ya aiko da tilera tilera irin mai taya 22 nan da guda 72, kowace lokacin gama muka raba shida shida, kuma kowane akwatu aka kai, kuma ja'in takin kyauta ba kuɗi, ko gwamnati da ta raba nata sai ka ba da 20,000, to yanzu ma ya canja, sai ka ba da 25,000 da kuma ₦500, amma Barau kyauta babu ko ɗari. Saboda haka mu Santoriya ta Arewa mu taimaka da yi wa Barau addu'a. Ya Allahumma rabbana rabbi samawati wal ardi wa ma fihinna, ya Allahumma rabbana rabbu kulli shay'in, ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanur rahim, ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al malikul qudus salamu mu'minul muhaiminul azizul jabbaru mutakabbiru subhanallahi amma yarkuna, ya huwa Allahu al-khaliqu bari'u musawwiru lahu lasma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Allah muna roƙonka, yanda Barau yake taimaka mana, Allah ka taimaka mihi hawa na huɗu, kuma ya zamanto shine na huɗu a Najeriya, daga shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sakataren gwamnati, sai Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta.
Daga yankin Kano ta Arewa za mu yi saɓi zarce yankin Kano ta Kudu, inda a can ma ta gomashin wakilcin ɗan majalisar su na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Honorable Kabiru Alhassan ne ke ci gaba da ƙamshin ɗan goma a tsakanin al'ummar yankin, kamar yadda hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa Balaraba Ozil Bunkure ke faɗi.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah game da yadda kuma Honorable Kabiru Alhassan ya ke ci gaba da aikatan da ya saba na aikin alkhairi ga tallafi al'umma na ɓangare ɓangare daban-daban, ga ɓangaren manoma, yara masu karatu da malaman makarantar su kansu ko da yaran, da kuma ci gaba da taimaka mutane game da ɗauke aiki. Yau gashi Allah ya sa an ci gaba, wasu mu dama sun ƙara samun ƙofofi ta immigration wanda suka ƙara ci gaba da rabota da tallafin Kabiru Alhassan. Wannan dama shi sa da mutane su yi haƙuri, a sa gaba da haƙuri, shi Kabiru Alhassan ruwan jira in ya zo zai mamaye duk inda ba ya tunani ba. Da haka da yarda Allah, mutanen da suke ta jin wai abu zai zo kansu, kuma wanda suke ganin ya zo kansu ma insha Allah za a biya wa'annan ba su zo ba. Da haka muna ta ci gaba da guya, wasu kwanan suka gama dariyar sun rabota da ɗan babur ɗan sahu, wasu suka rabota da babur wanda za a shiga a jiya ɗabo kayan lungu da saƙo. Wannan haka ake ta yi, kuma kwanan nan ma akwai wani gagarumin kayan aiki da zai ƙara fitowa na za a taimaka mutanen da suke yankin na Bunkure Kibiya. Wannan aikace-aikacen da aka zo za a yi ta yi kenan wannan karan. Yan dangwale ku dama suna cikin alkhairi kwanan nan dumu dumu, musamman yan dangwale ga Honorable Kabiru Alhassan na sanye musu a tanadi kyau. Da kamar inda muke zuwa muke faɗa za a yi kuma ake yi shi kansa da wannan mako jirawo za ku ji yadda za a zo a ƙarke da harkar da za a zo harkar rabon aikin alkhairin al'umma. Da haka muke gode wa jagororin da suka ba da gudunmawa gurin zaƙulo mutane kan cancanta a ba su, da musamman lalle waɗannan ƙoƙari ne su ma da amincewa da za su yi. Waɗanda kuma suke wani sa rai na ba daidai ba ne, suna ji da inda duniya take ta faman ya baɗi da kansu ba sa yin daidai, amma duk wani daidai yana jin daidai a gurin al'umma. Wannan aiki da na jagora wanda yake yi yake sauke haƙƙi kuma kamar ku da kwaikwayo da Kabiru Alhassan inda yake ƙoƙarin ya ga ya sauke haƙƙinsa akan wannan. To mu taɓa kenan, akwai ma wani kaya kwanan da za su ƙara fitowa. Mu kanmu wannan muke magana kafin yaɗa labarai, Kabiru Alhassan ya tara mu ya gwangwaje mu da babur ɗin ɗan sahu da kuma buhuhunan taki, wannan muka ƙara bauta da shi. Muna gode wa Kabiru Alhassan 100%.
Hadimin gwamna kan harkokin majalisa Balaraba Ozil Bunkure. Cikin waɗanda suka rabauta daga kabakin alherin Honorable Kabiru Alhassan Rurum har da Muzambil Jibrin Bunkure wanda ya shigo da batun godiya.
Kofa ta Road Safety, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada gudunmawa, Allah ya jagora, Allah ya cika masa burinsa na ayyukan alkhairi da yake yi. Honorable Rabi Bala da ya bani wannan taimako ya kai sunana, ina godiya, shi ma Allah ya cika masa burinsa na abin alkhairi da yake da shi, Allah ya saka da alkhairi, ina godiya sosai, ina godiya sosai. Wannan abu ne na farin ciki, ina jaddada godiya sakamakon cewar abubuwa ne wanda ya riga ya saba yi kuma ina kan yi, ba dainawa yi ba, ya riga ya yi su gurare da dama, Rano, Bunkure, Kibiya, duk wannan aiki ana kan yin sa. A nan karamar hukumar Bunkure ina ɗaya daga cikin mutumin da na riga na samu, banda ƙauyuka akwai abokaina da dama da suka samu, ni ma yau gashi layi ya zo kaina. Ina jaddada godiya ga Honorable Kabir Alhassan tare da Rabi Bala Bunkure. Wannan shine abin da muke farin ciki kuma muke fatan su ma na bayan mu su ma Allah ya ba su iko su fitar da raban su su samu abubuwan alkhairi ga sunan daban-daban, ɓangare daban-daban. Kabiru Alhassan ina kan yin su kuma ba dainawa akai ba, wasu a Daidaita Sahu, wasu babura, duk ga sunan dai abubuwan alkhairi. Ni ma yau ga tawa ƙofar ta zo ta Road Safety, ina jaddada godiya, Allah ya ƙara buɗa masa, Allah ya cika masa burukansa na alkhairi. Muna nan kuma Bunkure da Rano da Kibiya ba fashi, Kabiru Alhassan insha Allah ko yanzu aka ajiye akwatu kuma za mu cika masa burinsa insha Allah.
Muzammil Jibrin Bunkure kenan daga yankin Kano ta Kudu. Yanzu kuma za mu karkata tsakiyar Kano cikin tsakar gidan jam'iyyar APC, inda muka jiyo ba da masu Ɗorayi na faɗin cewa ba za su amince da sagegeduwa ba cikin jam'iyyarsu ta APC, a don haka dole su raba kafa, wai in ji Bahaushe da ke cewa maganin faɗuwa.
Muna ƙara godo al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar Kano Santarar, yanda aka taho ana gudun ya da kanin wani a cikin jam'iyyar APC da jam'iyyu daban-daban, musamman idan ka ɗauki jam'iyyar APC tamu wace mai girma Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura ya fito ka'in da na'in ya kashe dukiyarsa, ya narka dukiyarsa a cikin jam'iyyar APC. Kaga ja'in ni ban taɓa magana wani ɗan takarar Kano Santarar ba ko ɗan kaza ko ɗan kaza. Magana ta Allah in ta zo a yi ta. Muna gaya al'ummar jihar Kano da al'ummar Kano Santarar, mai girma Malam Ibrahim Shekarau bai cancanta da wannan kujerar ba, kuma ba ma tare da layin Malam Ibrahim Shekarau. Yau ina tabbatar maka da cewa da mu Malam Ibrahim Shekarau mu a yanzu a wannan takarar da yake ta Kano Central, wanda mu koma jam'iyyar PDP mu ɗauko ɗan takara, saboda magana ake ta al'ummar jihar Kano, al'ummar Kano Central wa'anda za su ji daɗi. Idan an ji daɗi, ba fa ni na ji daɗin ba, al'umma ne za su ji daɗi. Idan ka ɗauki Malam Ibrahim Shekarau lokacin da ya mulki wancan karan, ai bai taimaki al'umma yanda ya kamata ba. Shi yasa muke kira da al'ummar Kano Central kuma baya ga Nafi Sankara, shine muke ganin cewa mutum ne mai mutunci, mai mu'amala, wanda yake kiran al'umma su zo a yi Mu'amalar siyasa da su, ba za mu bi wa'anda ba san mutuncin ba a siyasa.
Badamasi yana so ya ce kenan zai juya wa jam'iyyarsa ta APC
baya. Ina so in gaya maka ja'in, kai shaida ne, duk garin nan ba wanda yake ƙaunar jam'iyyar APC sama da mu, amma me duk mutumin da Gaya mun wa yake ƙaunar jam'iyyar APC sama da Badamasi Dorayi?
Amma kuke cewa za ku juya mata baya.
Muna so mu gaya maka cewa mu magana muke, waye janyo mu a mu'amalarsa, waye bai neme mu a mu'amalarsa ba. Duk mutumin da ya neme mu a mu'amalarsa, mutukar mu ga mu'amalar ta san a ci gaba da jihar Kano ce, a ci gaba da Kano Santaral, a ci gaba da al'umma su ji daɗi. Ina tabbatar maka da cewa mu muna wannan gurin, ba za mu so mu je mu sa a zaɓi wanda ina gaya maka cewa wanda zai zo babu aike, babu motion, babu wani abu a siyasa.
Yasa za ku jingine buƙatar jam'iyyar ku ku tafi wata jam'iyyar ta PDP?
To ai na fi son buƙatar al'umma akan buƙatar jam'iyya. Jam'iyya can ce, ni kuma magana ake ta al'umma, al'umma ummati. Ina tabbatar maka da cewa Malam Nafi Dakta, Malam Nafi Isankara, muna mafatan alkhairi 2027 domin ya jawo mu'amalarsa.
Badamasi Ɗorayi ɗan jam'iyyar APC a nan Kano. Kanan da 'yan kasuwar Kantin Kwari ke ganin cewa su dai babu abin da za su ce ga Sanata Barau Jibrin sai godiya. Bisa yadda suka ce ya zame musu jagaba wajen ƙara bunƙasa kasuwancin jihar, musamman kasuwar Kantin Kwari. A ta bakin PRO ƙungiyar Kwari Fest, Ambasada Mansur Haruna Ɗandago.
A daidai lokacin da shugabanninmu na kasuwannin jihar Kano, musamman ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Akanafko, wanda Alhaji Sabi Bako da mai girma Alhaji Ibrahim Babaye BBY da mai girma Alhaji Sammani El Samad, irin sa Alhaji Hamza Dangado, irin sa Alhaji Abdullahi Buri Chaga, irin sa Alhaji Umar Ladiyo suke jagorantar wannan tsarin na 'yan kasuwar, sauran shugabanni da suke da muhimmanci a jihar Kano, musamman kasuwa ta Kantin Kwari, yadda suka ba da gudunmawa aka tafi Abuja bayan wannan abin raɗe-raɗi da muka ji ana yi, an ce majalisa ta yi zama ɗaya na biyu don soke textile a ƙasa baki ɗaya. Wannan ta sa kuka tafi Abuja ko zauna da 'yan majalisa, musamman mai girma Sanata Barau Jibrin, mu ne masa addu'ar Allah ya saka masa alkhairi da gudunmawar da ya ba 'yan kasuwa da sauraron ku da kiran sanatoci da aka zauna aka yi watsi da wannan fatali da ita. Sannan mu gode wa mai girma Sagir Koki injiniya yadda ya haɗa kan 'yan majalisun tarayya suka zauna mitin da shugabannin nan namu, aka tabbatar da alkhairin wannan abin sai an soke shi, aka tabbatar da tabbacin kasuwancin jihar Kano sai ya tabbata da arewacin Najeriya. Wannan abin da kuka yi 'yan majalisun nan, mu ne muku fatan alkhairi. Mu al'ummar jihar Kano 'yan kasuwa za mu goya muku baya, za mu yi muku addu'a, za mu tsaya kan manufarku, za mu girmama ku, za mu mutunta ku. Kun nuna mana kasuwancin jihar Kano shine a gaban ku. Mai girma injiniya Sagir Koki da mai girma Sanata Barau Jibrin, dama Sanata Barau Jibrin aikin sa ne. A daidai wannan lokacin mai girma Alhaji Ibrahim Babaye, irin Sammani El Samad da Alhaji Umar Ladiyo suka roki mai girma Sanata Barau Jibrin, sanata muna buƙatar tallafi a kasuwar Kantin Kwari, ka shigo ka bamu gudunmawa, ka je kasuwanni ka yi gudunmawa, mu baka zo kai mana ba. Ya yadda zai sa sola a kasuwar Kantin Kwari gaba ɗayanta, ya yadda zai sa mana rizabuwa ta ruwa a kasuwar Kantin Kwari, da aikace aikatan da zai mana a kasuwar Kantin Kwari yayi alƙawari. Yanzu haka suna nan ana tattauna, ana shirye-shiryen shigowa kasuwar Kantin Kwari. Haka ta sa muke gode wa shugabanninmu na riko na kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin Sharu na Malam da mataimakinka Shehu Tariga, ta yadda kuke girmama wa'annan iyaye namu, kuke mutunta su, kuke daraja su. Wannan ne shugabanci, kuke sauraron al'umma. Mu haɗa kanmu, kasuwar Kantin Kwari kwari ɗaya ce, mu ci gaba da aikin Allah, mu ci gaba da kallon wannan ƙungiya ta mu ta Akanafku. Sabi Bako da Alhaji Ibrahim Babaye da suke jagorantar wannan ƙungiya, ana mutunci, ana zumunci, ana kawo abubuwan more rayuwa. Karuwar layi yanzu haka akwai albishir da zai zo nan kwanan nan. Majalisa ta yarda da shugabanninmu a yi mu'amala da su. Kwanan nan za mu ji abin da aka tsara, kuma zai zo ƙasa, kowa za mu yi masa bayani. Al'umma ku gode wa Allah, ku gode wa Sanata Barau Jibrin, ku gode wa mai girma Sagir Koki da 'yan majalisun mu da suka ba da gudunmawa wajen tabbatar harkar kasuwanci.
Wanda kuma da kalaman na Ambasada Mansur Haruna Ɗan da gwane shirin Hangen Dala na wannan rana ya kammala. A madadin mashiryin shirin Ahmad Rabi'u Ja'en, sai kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullun na wannan tasha ta Dala FM, Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni Aminu Ahmad Abbas da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.